Barka da zuwa Jaruman Hausa TV. Idan yau ne farkon fara zuwan ka wannan tasha, ka daure ka mana subscription, ka danna liking domin samun labarurruka da ɗumi su wanda suke faruwa a Najeriya da kuma masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A daren jiya ne muka samu labarin fashewar bam da aka dasa a cikin garin Kaduna a unguwar Kabala West. Wanda wannan yana nuna cewa ɓarɓashin Boko Haram da kuma ISWAP suna nan suna yin ta'addancin su a cikin wannan gari na Kaduna da kuma Najeriya gaba ɗaya. Jami'an tsaro da suka tabbatarwa majiyarmu cewa wani abin fashewa an je wata ƙara gagaruma a wani gini a cikin unguwar Kabala West, wanda ya tada hankalin mazauna gurin, wanda nan da nan rundunar jami'an tsaro ta 'yan sanda ta ainihin kai ɗaukin gaggawa, inda aka yi sa'ar cewa gini ta ruguza da kuma motocin da suke kusa da gurin, sai kuma waɗanda suke kusa da gurin waɗanda hankulansu ya tashi, amma dai ba a samu ɓarnar rai ko asarar rai ko kuma jikkata ba, domin kusa da inda bam ɗin ya tashi babu mutane. Amma wannan wata alama ce da take nuna cewa lallai har yanzu wato ba a rabu da bukar ba an haifa habu. Ɓangaren tsaro akwai matsala, saboda kuwa ɓarɓashin kidnappers, Boko Haram suna nan, sannan kuma ga 'yan bandit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah kai mana maganin wannan masifa. Kamar yadda ainihin wato mai kula da tsaro na cikin gida wato Samuel Aruwan ya tabbatar da manema labarai cewa bom ɗin ya tashi ne a daren jiya, wato wanda ƙararsa ta gigita mazauna garin, wanda wannan ya sawo cewa lallai gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar cewa akwai barazanar tsaro a wannan garin, makarantu, masallatai da gurin taruwar jama'a. Allah ya mana maganin wannan masifa.